An yi social media, an wata mata, wata yarinya ta fito, inda kun gani, kun gani, ta zazzage ni, ta ce ina ce mutane su yi me su bi aure, su yi kaza, ta zazzage ni. Na rantse muku da Allah, ran da na gani nace na yafe mata duniya da lahira. Wallahi ranan da na gani nace na, kun san abin da yasa? Yau a ce yarka ne ta yi irin wannan abin, abin tausayi ne, abin tausayi ne. Ita gani take burgewa ne, amma ni tausayi ta ban, dan ni uwa ce, ba zan so ƴata ta irin wannan abun ba. Wallahi ni uwa ce. So irin wannan bata isa, bata kai wanda zan yi fushi da ita ba, bata kai ba wallahi, dan ni uwarta ne. That's just the plain truth, that's just the plain truth. So idan muna yin haka muna ganewa, baki san da ba yanzu an gani da fada, baki san da baki nema ki san wace ce Juwairiya, nema ki san wace ce wannan Juwairiya, wace ce wannan Juwairiya. Wataƙila akwai abin da zaki koyo a wannan Juwairiya. Wannan shine rayuwa. Amma mu daina concluding duk abin. Kun ga wannan harshen, wannan harshen, wallahi mu daina concluding. Ni na ga wanda suke cewa ma ya zage ni, an je nan Central, bana manta, wata ne ta zo a Central, an ta ana program ina, yana tsayuwa na kallo. Kuna ganewa? An cika ana ta kallo. Sai ya fara cewa wannan yar iskan matan da kuke gani, ko aure bata taba yi ba. Kuna gani? Ko aure bata taba yi ba, kaza kaza. Da Allah ya tashi wanke ni, sai ya kawo wanda ta sani. Ana shiga, ta kalle shi, ta kalle shi, ta ce waye ne bata taba aure? Wannan matan mana ke ta sa matan mutane inda daɗi auren ta je ta zauna mana. Sai ta ce masa to ka ji tsoron Allah, za ku tsaya da ita gaban Allah. Jikin shi, wayanda suke jin gulman kowa ya watse, aka watse. Na ce mata na yafe masa, na yafe masa. Idan haka ne halinsa, Allah ya shirye shi ya ganar da shi. Wallahi na yafe masa. Kai, duk wanda ya zage ni a baya ma, na faɗa na sake na, wallahi na yafe masa. Don ni ma ina son Allah ya yafe ni. Wallahi ina son gaba da duniya lafiya, ni ina son Allah ya yafe ni. Yau da ba dalilin da Allah ya ɗora mun wannan ba, waye ma zai gani? Saboda haka Allah ne ya ɗora mun, dole in zama mai haƙuri da juriya. Duk abin da za a faɗa sun faɗa ne, amma Allah ya shirye su ya ganar da su. Wannan shine mu riƙa display, muna kwatanta halayyar mu na gaske, mutane su sani. Haushi ba zai kai ki ko ina ba. Kishiya ta miki abu, ki yafe mata. Muna ganewa? Makota sun miki, ki yafe. A makaranta an miki, ki yafe. Wallahi za ki samu zuciya, zuciya nagartaccen zuciya wajen bacci da mu'amala. Mun ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum ya shigo masallaci, so uku yana kiransa dan aljanna, so uku yana kiransa dan aljanna. Shi wannan sahabin ya gan shi, bai je san yana wani abu ba, ya bi shi gidansa, ya zo kaman bakwanta. Daren farko ya ga fashin ta yayi baccin shi, bai ga yana kiyamul laili ba. Washe gari fa ana cin breakfast da safe, yana haɓaka shi ma bai ga yana azumi ba. Kwana uku fa bai gane ba. Sai ce kai, wannan mutum a to uku bana kiran shi dan aljanna. Sai ya ce masa gashi gashi abin da ya kawo. Sai ya ce to ni ne aka kira dan aljanna? Ya ce so uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira ka dan aljanna on different occasion. Sai ya ce masa to ban sani ba dai, amma ni dai na san ina da wani irin halayya, ba na kwana da wani a zuciya na. Baya kwana da wani a zuciya, ba fa kiyamul laili yake ba, ba azumin nafilfili yake ba, amma baya kwana da wani a zuciyarsa. Ke wallahi sai na rama, sai na rama. Kina tunanin yadda zaki rama, ki gulmanta a wannan, ki gulmanta a wannan, kin gama gulmanta kowa, kin gama gulmanta duk inda kika leka, ki gulmanta, kin gulmanta, an jana tas, kin gama gulmanta. Eh, ki hana zuciya saka, ki hana bacci kanki bacci, ki hana kanki nutsuwa. Wannan shine.